Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu na Mu Tattauna. A yau shirin namu zai tattauna ne akan illar shaye-shaye daga ɓangaren matasa. Wato mata da maza kenan, dan yanzu abun ya ta'allaka. Babu mata, babu maza, babu babba kuma babu yaro. Yau shirin namu abun da zai duba kenan tare da abokiyar aiki na.
Rukayya Mas'ud.
Anti Rukayya, barka dai.
Yauwa, barka ka dai.
Na ga yau da alama dai kin cika aljihu.
Na cika aljihu?
Eh mana.
Ke me kika gani?
Na ga kina cikin farin ciki ne ai.
Allah ko?
Eh.
To kin san haka rayuwa take.
Haka ne.
Yau farin ciki.
Yau farin ciki, gobe baƙin ciki.
Sai a hankali.
To Allah ya sa mu dace.
Amin ya rabbi.
Masu kallo, kamar yadda kuka sani, shaye-shaye tana da babbar illa a rayuwa. Imma ga babba, imma ga yaro. Anti Rukayya, mun dai san wannan duka.
Gaskiya.
Kafin mu tsunduma ga cikin shirin, da Allah ina son in musu wani tambaya. Ba wai ina son abin ɗinku ba ne. Me ke sa mutane suna wa'innan abubuwan? Za ki ga wani in ba za ki ga yanzu a dai yawancin matasan mu mata da maza. Dan yanzu abun ma wani ma matashin in kika tambaye shi maganan shaye-shaye, irin kika zauna kuna fira da shi, zai ce miki ai abin da wata macen za ta sha.
Shi ba zai
Shi ba namijin ba zai sha miki ba.
Kuma haka.
To me ke sawa suna wannan?
To masha Allah. Wato Anty Maryam, gaskiya kamar yadda kika faɗa, yanzu yara sun zama addicted to shaye-shaye.
Sosai, ba kaɗan ba.
So ina ganin akwai damuwa.
Damuwa. To wa suka ajiye, Anti Rukayya, da za su dinga damuwa?
Wallahi ba kowa ba. Za ki ga mace budurwa ko wani abu akan saurayi ba ta kama shaye-shaye.
A'a.
Ko saboda ko ya bai kula ta ko wani abu. Sai ta nemi abin da zai kwantar mata da hankali.
To masu kallo, kun ji fa wannan batu. Anti Rukayya, a nan zan iya cewa na yarda da ke, amma ni ban katsi numfashin ki ba, Anti Rukayya, amma ni a Ya haƙuri.
Allah ana samun irin Kin katse mu da ban kawai bayani. Kika katse ni.
Ina son ɗan yi wani fashin baki ne ni a nawa kuma a tunanin wasu masu kallo. Gaskiya dan saurayi ya rabu da ni ban ga dalili ba.
Ba ki ji labarin wanda suke shan biya fiya akan saurayi ba?
Anti Rukayya, bari fa ki ji, budurwa ce za ta yi sallah.
Kin ji labarin budurwa da ta sha fiya fiya ta mutu akan saurayi?
Na ji wannan labarin, amma abin da zaki la'akari da shi ne wannan budurwa ce fa za ta yi sallah, ta yi sujada, ta daga hannu ta roki Allah. Idan wani ba alkhairi ba ne a wuri na, Allah ka fitar da shi a rayuwana.
To ai ki sani ba.
Tsaya, idan har ya fitar miki da shi a rayuwar nan fa damuwa kika roƙa fa Allah ya cire miki a rayuwarki.
Kina ganin mata suna roƙon Allah ya cire musu a ransu, Allah wane ka sa shi ne alheri na, abin da ba suke roƙa ke.
Kuma sannan ya dubi zuciyanki. Kina ji? Misali nake magana ai, ni yanzu Maryam na yi sallah na roƙi Allah, Allah idan wani alkhairi ne a gare ni Allah ka tabbatar, idan kuma sharri ne alkhairin da ke tattare da shi duka dai zaka roƙa, ko ba haka ba?
Allah ya kawo wani Haka ne.
To amma me zai sa dan na roƙi wannan? Allah fa shi ya duba zuciyana ne kuma ya ga eh cewa na yi addu'a ne akan ya taimake ni akan abin da na sa gabana ko? Ya tabbatar da cewa babu alkhairi a tarayya na da wannan abin. Shi yasa ya taimaka wurin fitar min da shi cikin rayuwana nan da nan.
Na'am.
To ya kamata kamar yadda kika ce budurwa in ta rabu da in saurayi ya rabu da ita, duk sanda kike ma abu ke budurwa ya kamata a ce kin jure.
Saboda na ji an ce a yi so cuta ne, haƙuri ma.
Haƙuri magani ne. Akwai wanda zaki ga ta rasa uwa ta rasa uba amma ba za ta iya jure rashin saurayi ba.
Sa kayi shaye-shaye ba sai wani saurayi sa ka yi shaye-shaye.
Shine a nake ce miki akwai wacce ta rasa uwa ta rasa uba. Wata zaki ga ma ƴan uwa gaba ɗaya dai an tafi, ga ta nan dai ne rayuwa, in kika ganta sai kin tausaya mata, amma daga lokacin da aka ce saurayi ya rabu da ita sai kiga damuwa salamu alaikum.
Maraici da bayyana. Ba cin abinci.
Shi fa saurayin nan ba auren shi kike ba.
Kuma shi bai yana can bai yana hakan gaban shi. Bai ma damu da ke bai zama.
Daga lokacin da kika kira shi a waya ya daga, kuna gama magana zai banka tsaki ma kila ya dinga babu abokan shi labari, kun ga wannan yar wahala ita take kira na, in ma ya ɗauka kenan. To dan Allah ya mata, ku daina sa damuwa gaba ɗaya rayuwar ku kan saurayi ko kuma wani abu. Akwai abubuwa da ya kamata wallahi an jirga ki bar dariya ko.
Abun ne abun dariya to ai.
Eh to akwai abubuwa da Ba mu wuce wannan kaddaran ba, kai ma ka taba goyin cushi, amma kuma da ka roki Allah sai ya yaye maka.
Kaddara ce, ba wai ka ƙarfi ba ne amma. Sosai.
To amma me akwai abubuwa da ya kamata mutane su dinga focusing akai daga ɓangaren mata da maza. Akwai namijin da shi ma idan so yayi so, kin gane?
Yakan shiga wani hali.
Zai shiga wani hali.
Dan na ji labarin wanda ya faɗo daga gidan sama ya kakkare saboda soyayya.
Sosai kuwa. Akwai namijin idan so yayi so zaki ga ya shiga wani hali, ita ya fara shaye-shaye.
Na'am.
Shaye-shayen ma shine main abin da zai fara, shine abin da zai fara tunkara.
Aikin da yake ya daina, duk wani kasuwanci
Duk wani rayuwa ki ga ya lalace gaba ɗaya, a rasa gane kanshi me budurwa ta rabu da shi ko kuma ta je ta auri wani ba ni ba.
Dan ka rasa abu ɗaya.
Shi fa kaddara ka tana zuwa maka ta hanyoyi da dama, amma mu ba za mu gane ba.
A kullum idan muka rasa abu a rayuwarmu, me muke gani? Ko mun ma Allah laifi ko kuma wani abu.
To amma kin san akwai influence na abokai da ƙawaye. Wani ya ganka a cikin damuwa, to ya kan ya baka shawara ya sa ka a hanyar da ya kamata. In ji ganka irin deeply to damuwa, to ai wani tunda haka ne ga wani abin da zai kawo maka da damuwa nan. To shi kuma tunda a lokacin yana cikin wani hali, duk abin da ka ba shi shawara akai zai yi, zai kuma ɗauka.
Haka ne.
Don wasu ƙawayen da abokan daga nan suke fara ɗaukan shaye-shaye. Daga nan an baka ɗan rabin kwalba, ka sha ka ji ka zamzam, ka ji hankalinka ya kwanta, sai ki ga
A'a, kin san ba sa farawa daga rabin kwalba. Farko za a fara baka ne a ɗan cikin lemu haka, a ɗan Fanta.
daga yawa ɗan yawa ɗan tsola maka shi.
In kuma Maryam tana da kwaɗayi sai ta zuƙe.
Ka ɗan zuƙe, ka ɗan yi baccin awa ɗaya. Sai ka je kuma ka yi a cool.
Yawwa.
Ah, to tunda abin nan ya sa nutsuwa, to ne bari in ci gaba da sha man, tunda abin ne da zai kwantar min da hankali.
To kin ga kafin ki sani meye, dan kwakwalwar mace ba ɗaya ba ne da namiji.
Bari in ci gaba da sha.
Nan da nan zaki ga ƙwaya ta juya miki ƙwaƙwalwa, kafin ki sani kin zama mahaukaciya, kin fara tafiya a layi ana tsokanin ki.
Wallahi. Ki ga wata ma ko tana miki magana ma tana bari masu kalle barin kawo misali irin kafa shi. Allah ko ce na gani a kamar ta wani ta kware. Na ce wance ma ya gai ne, na ce kai wanda akwai damuwa a kanta.
Ki ga mace da muryan ki zoi zoi kaman zuma, amma kin mai da kanki namiji ƙarfi da yaji.
Amma ki ga murya ya juya ya canza gaba ɗaya, kai ya juye, bata ma san me take yi ba.
Shaye-shaye.
Kuma in ka zama abu kamar yadda in ka zama used to it, ko baka sha ba ya riga ya taɓa ma ƙwaƙwalwa.
To amma Anty Rukayya, bari kafin kar mu cika masu kallo da surutu, masu kallo, bari mu je mu kalli wannan bidiyon, idan mun dawo za mu ci gaba.
Na'am. Gaskiya.
Na san zai ba wasu dariya, wasu kuma za su ɗauki lesson ɗin da yake ciki.
Dan za ku sha dariya. Dan ni karan kaina ma ban dariya ai abun.
Gaskiya ya ban dariya. Masu kallo, ga wannan. To, barkanmu da dawowa, kun ga dai yadda wannan bidiyo ya kasance.
Gaskiya.
Aikin gini yake yi sai da ya zauna ya sha ya tatil.
Wato kin ga alama kenan shi bai ma san me yake yi ba.
Bai san me yake yi ba totally.
Saboda idan ina jin baya yake kallo ko kuma wani gefe, kin ga shi ya nuna ma ɗiban yashin yake yi, amma bai ma san inda yake zubawa ba.
To ai ya tafi wani duniya. Ya tafi wata duniya.
Hankalin shi ma ba a ne yake ba, yanzu so yake ya kwanta ya je ya bacci samu relax ya huta ma kanshi kafin ya san me yake yi.
To ai kin san akwai wayanda suke kafin wanda misali yana aikin ƙarfi zai ce bari in sha abu kaza, ai zai taimaka min.
Akwai irin wannan.
Ba taimakon ka zai yi ba.
Za ki ga mutum ko da ba ɗan shaye-shaye ba ne ba zai sa abin da zai sa kai ya bacci ko kuma ya sa shi ya ji ƙarfin jikin shi.
To ai ni duk wannan a nawa ganin fa, ban san ko a nasu ganin ba.
Saboda idan ka saba da sha ko me za ka yi fa sai ka nemi taimakon drugs ba ka zama ɗan ƙwaya kawai ko da kai ba ɗan shaye-shaye ba ne.
Gaskiya ba taimako ba ne. Idan ka zama addicted to drugs, wallahi ko magana nan da na zauna nake yi sai ka sha za ka yi.
Sai ka sha za ka iya.
Inda na zama addicted to shi kawai zan sha ne in zo in zauna in tarar da tattafa zance a zargayya.
Yanzu misali a kamar direbobi, kin ga abu wanda za ki ga su sun fi yin bacci da rana, amma sukan sha wani abun da zai sa su sun kasa bacci.
Mm. To a'a, kin san direbobin ma akwai masu yin bacci da rana, wannan baccin ba kuma ba ne sun zauna sun kwanta sun huta ma rayuwarsu.
Eh. Amma wani bai iyawa, da akwai wanda ce mai shi direba ne amma bai iya baccin rana ba. So abin da zai iya yi kawai shine ya sha ƙwaya idan dare yayi saboda ya ba da caji. To mutum ba bacci kin ga ai akwai matsala.
Ka ba da caji ka murƙushe mutane a hanya.
Ya ba da caji. To, kin gani?
A daga kuma sannan akwai wata matsala da za ki ga misali a ce yaro yanzu matsalolin shaye-shaye nan da kike gani, yaro da bai wuce shekara 18 ba, 17, 19, 20 dai zuwa sama, za ki ga nan da nan ya fara shaye-shaye, haka ma mace.
Na'am.
Yanzu wallahi Anty Rukayya, akwai wani biki lokacin na zo wucewa ta wurin. Unguwarmu ne ake bikin. A cikin layinmu ma suka zo suna abin, amma fa yarinyar da ake auren nata ba 'yar unguwarmu ba ne. Kin san Allah Anty Rukayya, rate ɗin matan da na gani a wurin idan sun yi wuta a ce sun kai shekara 20 haka.
A shekarunsu.
Wata za ki ganta da kwa tsinken sigari, wata wiwi, wata ɗan codeine ɗin nan ne a gora.
Wani abun ma ki rasa ko me inda kai baka sanin shi kai ba.
Matsalar da suke facing a nan shine, suke fuskanta a nan shine ba komai ba. A lokacin ya kamata ke wa nan zan ɗan kira ga iyaye ne, ya kamata iyaye, Anty Rukayya, Daga lokacin da ka fuskanci ko kuma kika fuskanci yarki ko kuma ɗanka yana cikin wani hali, abu na farko da ya kamata ki fara yi shine ka ja shi a jiki.
Na'am. Mm, ɗanka ne. Na'am.
Wane nasiha fa shine, ba wai kyarar mutum ba.
Ba shi ba ne, ba zai gyara ka ba.
Idan ka kyare shi, ka haɗa mushi damuwa biyu.
A damuwa biyu. Kuma ƙawaye ko abokai za su ƙara tunzura shi akan abin da yake.
Tunzura shi. Iyayenka ma sun abin nan ɗinka, to ka ci gaba mana. Ko kai abin da zuciyanka zai raya maka kenan.
Saboda a lokacin kana buƙatar natsuwa ne da kuma wanda zai jawo ka a jiki.
Na shiga kana buƙatar natsuwa da kuma wanda zai ja ka a jiki ya kwantar maka da hankali, amma me sai iyaye su fara kyamatar ka. Bayan iyaye sun kyamace ka, to al'umma ma su waye da ba za su kyamace ka ba?
Sosai kuwa, gaskiya ne.
Idan iyaye na sun kyamace ni, al'umma ai ba kuma ba ne dan sun kyamace ni, kuma ni ba zan jawo shi dan mutanen gari sun kyamace ni ba.
Ƙwarai da gaske. To wanda suka kawo ka duniya ma sun banzantar da kai, waye zai kula ka?
To kin gani, su iyayen nan kuma idan za ki je ki dare su ki musu magana, abin da za su fara cewa ai yafi ƙarfin mu, kuma wallahi babu ɗan da yafi ƙarfin mahaifansa.
Ba Babu. Tarbiyya ce ta karanci kuma aka rasa ta.
Tarbiyya ce ta karanci, sai dai kuma idan da ɗan zai ma wa'innan iyayen nashi adalci, sun ba shi tarbiyya daidai gwargwado, watsar da ita yayi.
Sosai.
Saboda tashi manufar da take cikin zuciyar shi ko kuma shashanci zan ce. Dan yanzu yawancin yara masu shaye-shaye, an turka gaskiya, wa'inda nake gani zaki ga babu abin da suka rasa a rayuwarsu. Duk da dai an san yanzu yanayin rayuwa sai a hankali, amma zaki ga mutum babu abin da ya rasa.
Wallahi gaskiya. Sosai.
Bai rasa cin safe ba, bai rasa na rana ba, bai rasa na dare ba.
Kawai dai sharholiya ce da kuma zamani da ya canza mana.
Influence, rinjaye da kuma abubuwa da ƙawaye ko kuma abokanai.
Na'am.
Da idan kamar yadda muka ce a farko, kin ɗaura ma kanki soyayya mai ƙarfi. Do or die.
Ta ɓangaren matan kenan.
I can't do without you. You are the sugar in my tea.
Ke haka ne a wuri?
Wani haka, Aunty Rukayya?
A ba ai soyayya ce.
How can I say I can't live without you?
To masu cewa fa.
Zan iya cewa dan daɗin soyayya, amma kuma fa idan ya rabu da ni, wallahi zai ga yadda ne zan yi rayuwa har da style.
Wato da can da nake rayuwa da kai nake rayuwa?
Akwai fa abubuwa da na abin da zai yi la'akari, akwai abubuwan da na rasa da yawa a rayuwata, kuma na yi rayuwa ba da shi ba.
Ba ka nan ma ina rayuwa ta fa a rayuwa. Sosai. Wanda ma ya fi wannan takaici da bacin rai.
To, duk da dai ba wai ina son in kushe masoya ba ne. Babu wanda ya kai first love.
Kina son dariya?
Babu soyayya da ya kai na first love ko? Ai ina son abin da ne. Babu soyayya da ya kai na saurayinki irin na farko da kuma budurwarka na farko. Kin san wannan ana shan giyan soyayya.
A ana shan giyan soyayya. Ga yarinta ai ya riga ya kuma.
Zaki ji ma kamar sati mai zuwa zai ne ku yi aure.
Na'am. Za ki ji kullum ana nane da juna.
Kullum ana nan da juna.
To idan dai ɗaya ba ɗaya ɗin an shiga wani hali.
Yana wurin to an shiga wani hali. To an riga a lokacin da kika rasa wannan abun, kun rabu da first love zan ce ko? Me zai hana in zauna in roƙi Allah?
Ok, ta rabu ko na rabu?
A sun rabu da first love zan ce. Ai ke first love, to kuma yanzu an dawo zani ya bi jiki.
A'a, bashi a nan, bashi a nan.
Zani ya bi jiki.
Zan ya miki jiki ko?
Eh mana.
Ok. Wato mu muna gefe gefe ne.
A lokacin da to ai ni ma yanzu muna gefe gefe, sai dai a mutunci shi first love din. Me wani abun nan da Allah.
Shi ne kawai. Ni kawai abin da gani in kana yi ina yi, baka yi ba ni yi.
A'a.
Shikenan.
To shikenan.
Ban ga abun tada hankali a cikin rayuwar nan.
Ni fa kin san Allah ya za ta daga ba wai ina son abun nan din masoya ba ne. Wallahi ni yanzu 1000.
Ta fiye miki ba?
Ta fiye min soyayya.
Kai, a tubar da soyayya dai.
In a'a, to mutane za su ga kana cikin damuwa kan su ɗauka wai relationship problem ne. Wallahi ba wannan matsala ba wai matsalar soyayya ba ne ko kuma wani abu.
Ba shi ba ne. To kana tare da abin da ba ya fi wannan ma.
Kana da abubuwa da duk da dai na san shekaru na yayi kaɗan a ce wai na ɗora ma kaina wasu abubuwan damuwa, amma me yanayin rayuwa dole ka yawara dole ka focusing akan abin da ya kamata.
Eh. Wallahi. Challenge ma kaɗai ya ishe ka bare wani maganar soyayya. Abin da zai amfane ka.
Ba wai ka ce ka dogara 100% akan soyayya ba. Soyayya nan ba ita za ta baka komai na rayuwa ba.
Sosai.
Sannan an dirga akwai wani kira da muke so da Allah mu yi akan iyaye ko?
Ƙwarai da gaske.
Kamar yadda muka faɗa da farko, yadda kuke kyaran yaran ku in sun fara shaye-shaye, daga lokacin da yarki kika fuskanci ta fara shaye-shaye, ya kamata a ce idan kina kaman ɓata lokaci kina zama da ita na minti 30 ko kuma minti 10, sai ki ƙara ya ninka ko?
Na'am. Kulawar da ita ba.
Kamar zuwa kaman wani lokaci kenan?
Saboda ta haka ne za ta samu hankalinki. Yanzu misali a zamanin idan kina zama da ita for let's say 2 hours haka, ki ƙara awa 2 ma a kai.
Mm.
Saboda ki jawo ta a jiki, ki san meye damuwanta. Dan wasu iyayen rashin jawo ɗa a jiki ne ke sawa yaron ke neman shawarar abokai ko na ƙawaye. Amma in kika zama uwa kika ja ƴarki a cikin jiki, shin wance meye matsalar ki? Ki mai da ita ƙawa domin ƙawa ce a gurin ki. Ta gaya miki menene asalin damuwanta.
Sosai. Haka ne.
Amma ki sha, kin san wasu iyaye ko musamman mu na Hausawa ko kunya ce ko al'ada ya ga wai ƴaƴan ma kyararsa ake yi. Wai ki ja ƴarki a jiki wai wata ɗabi'a ne ko rashin kunya. A wannan zamanin da ake ciki, to in ba ki ja ƴarki a jiki ba duniya ta sa ta a jiki kuma su bata wrong advice. Amma in ya zama da cewa ƴarki na cikin wani hali Ko wani halin shaye-shaye ko ma wani irin hali ne, to ki ja yarinyar ki a jiki, ki san me damuwanta. Idan wani abu take liking, ki ƙoƙari a kashi 100 ko kashi 50 ki mata, ko kashi 70 haka. Dan abu ne kin san mu musamman 'ya'ya mata, dan wani abin ƙyalƙyale, kar ki bari wani saurayi ne zai mata abin ƙyalƙyale. Ki ƙoƙari a yadda zaki iya duk wani abin da ya fito na zamani ki sai ma kirki. Ni na idan ina faɗan wannan magana, idan ƴa ta taso a gida tana buƙatar more kulawa ne a gurin iyayenta. Wani abin da ya dace ki sai mata, kar ki jira wai sai wani saurayi ya mata. No, ki bar shi a gefe, ke ki mata. Iyaye ku dinga ma 'ya'yanku abin da ya kamata. Saboda shi zai sa in ta gani a waje, a gida ta san tana da shi. Ba sai ta kai wa wani ya mata abin da take buƙata ba.
Wato Anty Rukayya,
Wannan abin yana da kyau sosai a ga iyaye su sani.
Wato da kika ce haka har na tuna da wani wata da na gani. Gaskiya duk uwa da kuma ƴa da ta san ciwon kanta. Ni a nawa ciwon da na ga wannan uwar, na ce gaskiya uwata ce, zan iya tattarawa in barki. Ai ina da dangin baba kuma kina da dangi.
Amma ka ki uwarka.
Da ko mummunin halin uwarka ba za ka ƙi ba, amma me Anty Rukayya, akwai abun da lokaci da wata uwar ma rusa maka tarbiyya take.
Rashin kulawanta ne ko?
Ba wai rashin kulawa ba. Ta ya za a ce kina matsayin uwa, ‘yarki mace, ke za ki dinga tura ta samari suna ba ta kuɗi?
Haka gaya mata hanyoyin da za ta bi wurin musu kalamai da yadda za ki. Ai kin wata uwan ma ke wannan kayan bai yi ba.
Kina koya mata kalamai ko kuma kina koya mata iskanci hanyar wuta.
Ta wannan sake wannan kayan bai yi ba, in kin je ki ce bai kaza. Har yaran su za su dinga magana ma.
Sannan wata uwar a gabanta yarinyar za ta dinga abubuwa. Sai dai ta tuntsire da dariya. Ni akwai uwar da na gani, Anty Rukayya, kin san Allah, in kuka zauna ta dinga baki labarin samarin yarta.
Ana ce ba haka za ki ce ba.
‘Ya'yanta biyu mata.
Kwatanta ma.
Ai wannan ita farin jinin wane kaza take da shi. Wannan ita farin jinin soja gare ta, ai in gaya miki ranar da ya zo.
Kabir Gombe ya ce accountant, ya ce banka, ya ce custom, wane ne wane ne.
To abin alfaharin ki ne yake uwa yake da dinga tara irin wa'innan mazan a ƙofar gida tana jama ba mahaifin zagi?
Kuma ba za su aure ta ba.
Idan zaki tara maza 100 fa ɗayan nan zaki aura.
Ba dai ne. Ake wani ban ya ce to kin gama sha kulle gida.
To
Ta kulle gida.
ta
Wato kai ka ce ta kulle rediyo, kai ka ce ta kulle gida. Ta kulle gida da kyau ai.
eh ai za a kulle maka, za a kulle maka a waje.
Ga gida yana kullewa a kyau.
To dan Allah iyaye, kamar yadda muka ce ke uwa, haka ma za mu zo ta ɓangaren maza daga lokacin duk uwa ne dai wannan ɓangaren uwa ne.
Kai gaskiya akwai akwai Na.
Shi yasa komai aka ɗaura ma uwa.
Amma a taɓa da me yasa ake ɗaura ma uwa laifi akan tarbiyya ne?
To ai baki sani ba, baki sani ba Anty Rukayya, na taɓa cewa ni a nawa cewan ni ban yarda da cewa wai idan ɗa ya lalace na uwa ba ne, idan ɗa ya lalace na uwa ba ne, idan kuma ya gyaru na uba ne.
Tarbiyya fa mutum biyu ta haɗe daga uwar har uban ba ya kamata a sa laifi.
Idan ya lalace wallahi na dukan ku ne ku biyu.
Duka ne, domin haƙƙin ku ne ku kula da su duka ku biyu.
Idan kuma ya gyaru, abin da yasa na taɓa tambaya akan haka, abin da yasa ake ɗaura ma uwa wannan abun ba wai kuma ba ne Anty Rukayya, namiji dai akwai wanda idan aikin wata-wata yake yi yana can wani gari ku ba kwa tare, ƴaƴan nan suna tare da ke. Kuma gaskiya ne, duk abin da kika ɗauka duk kika yi, idan abu mai kyau kika yi wallahi
To sai a ce uwa ce.
kina ji zan yarda, saboda uban nan baya tare da ku. Yana can yana tunanin yadda za a iya rufa muku asiri ya taimaki iyalin shi, shi ma ya taimaki kanshi, yana neman kuɗi.
Yana neman kuɗi.
Idan yau abun banza kika yi ko zagi kika yi ka ce ma yaro ka ci abu kazanka, yaro zai ɗauka.
Amma kin san wani zubin akan ce anty ya ci wani zubin ƴaƴa ma sun fi tsoron uba akan uwa.
To ai shine yanzu nake so in fito miki da magana. Zai ɗauka. A lokacin kai kuma da uba ka dawo, ya kamata ka taya mahaifiyar nan tarbiyyar yara. Kin gane? Misali ka je ka yi sati 3, a sati ɗayan nan da zaka dawo ka yi a gida, ya kamata ba wai ka dinga yawon bin abokanai ba, na je gidan abokina kaza, na je gidan kaza.
Zaman majalisa.
Wannan ba naka ba ne, zaman majalisa ba naka ba ne, ƴaƴanka ya kamata ka gyara gidanka.
Ga tarbiyya nan ka baro? Amma ka taɓa zaman gulma? Zaman majalisa? Ko da yake sorry fa, ban ce zaman majalisa gulma ba ne, amma dai mu daina zaman gulman ne.
Ba shi ba ne. Akwai wanda suke zaman majalisan karatu ake yi.
Zaman sa ido. Ba kowa ya karatu.
Karatu ake, akwai wanda gaskiya ba abin arziki yake tara su a majalisan nan ba, sai dai shirman su kawai.
Sosai, amma akwai masu haɗa alkhairi.
To daga lokacin da ka dawo ɗin nan kamata yayi ka ja yaranka a jiki su ma su shaƙu da kai. Akwai yaran da kin san Allah idan uban ya zo ba su shaƙu da shi ba, ba ma su damu ba.
To ba ma zama yake yi ba na su iya san me yayi damuwarsu.
To kin gani uwar nan da ita suka shaƙu, amma kuma akwai yaron da zaki ga ya shaƙu da uwar, duk duniya babu wanda yake mutuntawa irin uwar nan. Akwai kuma wanda zaki ga ya shaƙu da uwar, duk duniya ba wanda ya raina irin uwar nan, saboda wasu sun ce ido wa kare wa kare na ya ce wanda na saba gani kullum.
Amma kin san wani abu, ni akwai yaron da ni ganin ce ban je ba, domin a inda nake zaune a nan yake.
Yaron nan gashi nan dai abu ce dan shaye-shaye ne, amma kin san wani abu? Abin da yake bani mamaki shine wallahi duk yammacin duniya sai ya sai wa shi biredi da kayan ci ya kawo mata.
To bari in faɗa miki dalili.
Washe gari kuma sai ya siyo mata ɗan wani abun taɓawa ya kawo mata.
Bari in faɗa miki dalili, Anti Rukayya.
Shi yaron dai ba na ba ne, amma kuma ya san muhimmancin uwarsa.
Ba wai na katsi numfashin ki bari in faɗa miki dalilin wannan abun. Duk duniya yanzu in za ki tara 'yan shaye-shaye 50, wallahi 45 ɗinsu sun haddace Kur'ani, sun iya karatu.
Da ilimin su da komai.
Wani ma za ki ga in kika janyo mishi aya, kafin ki sauke ya tsallake har ya je miki wani.
Ya tsallake sosai, amma kuma ki rasa me yasa ya mai da kanshi haka.
To ƙaddara ce.
Da kaddara a ciki ko?
Akwai ƙaddara. Sannan kuma dan Allah iyaye ku yi haƙuri, zan faɗi wannan, ba wai ina faɗi ba ne da abun nan. A duk lokacin da zaka kalli ɗan wani ka ce ɗan wani ɗan iska ne shege, to wallahi naka sai ya ninka shi.
Gaskiya. Eh, kuma abin da ake samu kenan yanzu.
Irin matsalolin
Ai saboda ɗan ko kuma ki ji an ce a'a ai ɗan wanda shi ya ɓata min ɗa. To ya aka ya ɓata maka ɗa, kana kallon kuma shi ya ɓata maka ɗa?
ko kuma wai ki ji uba na ma ɗan shi faɗa yana cewa 'yan iskan abokanan nan da kake bi.
In ka ƙara ganin ka da wani da suke ɓata ka sai na cika zaka zan abinka.
Su fa abokanan nan ta iya yiwuwa shi ɗan nan naka da zai je wurin su, wurin sana'arsu zai je ya same su.
To
Amma sai wallahi wasu abokanan ko ba su da hannu wurin lalacewanka.
sosai, amma ki ga uwa uba da uba ana faɗa ai sanadiyyar ɗanka ne shi ya ɓata min ɗa.
Idan kuma mace ne sai ki ji, idan kuma ƴa mace ne ta lalace sai ki ji tana cewa ai tana bin yaran wane ƙadangarin bariki.
Ƴar wance.
Ga ƙadangaruwar bariki nan ka ajiye a gaban ka tunda ta fi su lalacewa.
A'a, ga ta nan tunda kai ma naka ne shi ƙwarai da gaske.
To dan Allah iyaye ya kamata dan Allah ku dinga gyara furucin ku akan wa'innan abubuwa. Har yanzu ne muna kira akan masu shaye-shaye, dan Allah da ku rage barin ma 'ya'ya mata, ba ƙaramin illa yake yi a rayuwar 'ya mace ba.
Gaskiya ba ƙaramin illa.
Daga lokacin da aka ce kin fara sa wani ƙwaya a bakin ki, to wallahi ta saba.
Sosai. Kuma dainawa dai to sai dai addu'a.
Dan Allah sai da to ko za ta daina, Anti Rukayya, ya riga ya ci ta.
Wallahi. Ya riga ta riga ta zama used to ba yanda za a yi ta iya dainawa sai an bi da addu'a an bi kula sosai kafin a samu a daina.
To kin gani? Idan kuma namiji ne zaki ga ba wai mun ci in shaye-shaye ba su da sana'a ba ne, a'a suna da shi, amma namiji ne zaki ga wallahi da wuya ya ajiye abin arziki. Ni akwai wanda na sani a duk lokacin da za ku haɗu zaki ce miki dan ban 50, dan ban 20.
Eh?
To kina bashi ɗin nan zai je ya siya.
Ya shaye shaye.
Haka ita ma macen.
To ni kin ma san me? Akwai wani saurayi. Shi dai kin san me sana'a shi? Ba zan ma sani ba ko yana sha ko baya sha. Sana'a shi kenan dila wiwi. Sai na ce to kai wane yanzu ba ka da wani sana'a ne? Ce ai a targayya ai in kina neman kuɗi nan da nan zama dila wiwi. Na ce amma dai ba ka da sana'a kai asara wallahi.
Ni akwai wa'inda na sani kala-kala.
Amma dai ko yana sha ko sha ni ban sani ba.
Akwai wa'inda na sani kala-kala suna nan. Amma me bai kamata ka yi in baka sha ba ka dinga siyarwa.
Sana'a shi kenan shi dilan wiwi. Har nake ce ba to kai ba ka wani a kama kai har yana alfahari a kama ni ke kin san waye ni a garin da za a kama ni?
To kin san wani abu ma? Ni abin da yake ban mamaki, idan misali sigari kake sha. Sigarin nan fa a kwalinta an nuna "Smokers are liable to die young."
To in ba ka jin turanci ma akwai inda aka sa da Hausa.
Ba ma an sa da Hausa ba, an nuna maka ga ƙodar ka ne ko hanta ne tana nan fresh, ga ta nan ka ƙona ta da hayaƙin sigari.
Ga har zuciyar ga ƙoda ne ko hanta ne ko zuciya ga ta nan. Eh. Tunda suka yi ma sun ga illanta. Sun ce ma ga illar domin kin san me wannan hayaƙin da kake busawa.
Kuma wannan shishan da kuke da matasa suke raina suke cewa ai shisha ce ba sigari ba ne ko.
Wai ƙarshen baki yake sha.
Ni akwai likitan da na ji ya ce da ka sha shisha guda ɗaya gara ka sha sigari kwali ɗaya.
To ai shi ma na hayaƙi ne. Kuma shiga cikin jikinka yake yi.
Hayaƙi ne kana banka ma cikinka abin da ba shi ba ne, amma duk ba za a gane ba sai a dinga wani abun nan. Dan Allah matasa ya kamata mu farga mu gane.
Kuma kin san me da ita shisha ba ko kamar ba ta sa komai a cikinta, amma yanzu ma ta koma wani haɗi ake mata ya ma fi zuƙa-zuƙen nan da suke yi.
Akwai wanda ake ji ya ce miki ai in ban sha mai haɗi ba ban kai ba.
Bai kai ba.
To dan Allah me amfanin sa?
To kin ga shi ma shaye-shaye ne.
Ki ga dai wannan bidiyon da Allah ta rigayya.
To ni na ma ga kamar wani farar takarda a ni shigo dai abin da yake.
Ita ce mana ya gama sifawa, shi yasa yayi
Ya gama zuƙawa ta karanta mai jiya da yau.
wiwi shegiya ce ai.
Allah.
Banza ce. Wallahi.
Kin ji ki
Wallahi banza ce wiwi.
gaskiya. Ga shi auren nan ga dan kafa yake kila kamar faɗuwa ma yayi.
Yanzu misali, yanzu bari wani misali da kaina, yanzu yadda nake lafiyayya ɗin nan, daga ranar da na fara sha zaki ga na zama wata iri wata iri.
Ai nan kina yare kin ne da suke magana da ana wani abu eh kiga ido ya juya ya kaɗe.
Ko ban fara miki yariye ba, duk lokacin da na sha lemon kan zaki ga idanun nan suna juyawa suna wani iri.
To kin sani
Ƙarshen nan. Akwai abubuwan da zaki sha an da ke ki ji ya miki wani iri a jikinki, jikinki ya ɗauka. Amma shi fa da kuma ita fa in suka sha a lokacin za su yi caji.
Wai za ki ga lakasairan ma har wata kwalba ake ɗora ta a ciki ga aka kaɗa kiga ya tashi da fu kai ikon Allah kuma shi zan kai ma ciki na for birthday saboda Allah.
Don Allah ‘yan uwana maza da mata, muna kira a gare ku da ku gyara, ku daina shaye-shaye.
Muka ba wai muna son mu zage ku ba ne ko cin mutunci, a'a. Dan jan hankali ne ga kuma iyaye, dan Allah da ku dinga jin 'ya'yanku a jiki. Ba ma daga lokacin da suka fara shaye-shaye ba, kullum ke uwa ki ja yarki a jiki, ki san damuwanta. Sannan kai uba, kar ka dinga jira wai sai saurayi ya ma 'yata kaza ko kuma sai na ga 'yata da abu kaza. Akwai uban da in ya ga yar shi da wani abu baya tambaya.
Da zai tambaya ba.
Ya kamata ka fara kashe damuwarka ta gida kafin ka je ka dinga kashe na waje. Kin gane?
Gaskiya ne.
In ka aje ɗiya mace fa, kullun jininka a kumbu yake har sai ranar da aka ce ka miƙa ta gidan mijinta, ka aurar da ita, ba ka da kwanciyar hankali.
Har sai da ka aurar da ita. Ba ka da kwanciyar hankali ma sai ka aurar da ita.
To ya kamata iyaye, dan Allah ku dinga kula da 'ya'yanku mata, musamman 'ya'ya mata masu tara ƙawaye.
So ni dai kiran da zan yi ga samari da 'yan mata a nan shine, a matsayinka na mai hankali, a matsayinki na mai hankali da kika san me kike yi.
Dan Allah mu dinga kulawa. Mm.
Ke dai bari fara da matan, ke mace uwa ce ta ko'ina. Saboda yayin da aka haife ki kika girma, ke ma za ki haifa ƙanwa, duka an haɗa.
Ba ma uwa ba, 'ya, ƙanwa, yaya, duka.
To ke ma fa wata rana za ki zama uwa ta wata.
Mm.
To za ki so a ce kin haifi ƴa ta zama irin mai shaye-shaye? Ba za ka so hakan ba.
Kuma ta daina la'akari da abin da namiji yake, saboda shi duk abin da ya ado ne.
Sosai. Kuma shaye-shaye na hana mu ilimi, yana hana mu kwanciyar hankali, yana hana mu duk wani abubuwa na masu kyau a zamantakewar rayuwar mu gaskiya.
Mm, haka ne.
Domin ka kasance in kika kasance mai shaye-shaye, ba maganar makaranta. Domin kika kwale me za ki fahimta? In kika je gidan dan na kin san ana ta da Allah akwai matan aure da suke shaye-shaye kuma.
Sai dai sai dai ki sai dai ki ga tana haka. Ana haka.
Ta takarda ce a miki, amma ita kisa take kallo? Tana kallon kofin ɗagawa take. Da wani ta ma ba akan takardar yake ba. To kin ga kuwa akwai damuwa, akwai cakwakiya, akwai matsala.
Sosai.
So dukkan samari da 'yan mata, shaye-shaye ba namu ba ne. Gaskiya in kana son ka zama ingantaccen mutum a rayuwanka, to sai ka ɗauki abu mai kyau ka ajiye mara kyau a gefe.
Haka ne.
Musamman shaye-shayen nan, ana kira ga matasa, ana kira ga matasa da a daina shaye-shaye. Ba shi da wani amfani, ba shi da fa'ida a gare mu. Ka zamanto mutum mai hankali, mai tarbiyya, wanda za a yi alfahari da kai a matsayinka na ɗa ga iyayenka.
Haka ne.
To Allah ya samu dace.
So, masu kallo, duka-duka a nan muka rufe labulen wannan shiri. A madadin shugaban shirin Salisu Umar Salinga, sai ni Maryam Umar da na gabatar tare da abokiyar aiki na.
Rukayya Mas'ud.
Nake cewa ku ci gaba da kallon Salinga TV, kuna subscribing channels ɗinmu, kuna liking, kuna commenting, kuna sharing. Mun gode.